Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da kai a cikin shirin namu tattauna. Kamar yadda aka saba, da an ji wannan take an san gogon ya shigo. Babash, barka da wannan lokaci, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Ka san ko da a filin dambe, lokacin da su ɗan Dunawa da su Dogomi ko da irin su Mai Jauje da Ado Ɗan Kore, a lokacin da Ɗan Anace ya shiga filin, ni na gani a Wafa. Wato kusan da an ce ga Ɗan Anacen nan, duk wani wanda yake da ɗamara a jikinsa ya ƙarin ƙatar naɗin nan a hannu. Wato da ka kalli yatsunsa sai ka ga ba kafar ba, yatsar ma motsi take. Saboda ai an kaɗa gangi. To shi ma Ilyasu Gwarzo, lokacin duk da ya ɗauko takin wannan shirin kuka ɗora, na sani dubban dubatan masu sauraro a daidai wannan lokaci, a gida ne, a kasuwa ne, a ofis ne, a mota ne, a hanya ne, a rumfar kasuwa, a layin asibiti, a layin POS ne, a yanzu ma da ake taruwa a banki, wani bai haƙura ba. Gashi bai samu kuɗin ba, yana zaman wakafi, amma yana tunanin wai kada shirin Mu Tattauna ya wuce shi. Wannan ƙauna ce wadda kullum muna gode wa masu sauraro, wanda kuma tsabar ƙaunar ta samu kan samu manyan mutane wanda suke ga wato zuwa cikin wannan shiri. Yanzu ma a gefe na akwai deputy controller na immigration wanda yake mai ritaya ne a kwanan nan cikin sati 2, kamar yadda yake faɗa mu. Ya cire wannan riga ta kayan sarki ya ban kwana da ita saboda wa'adin da tsarin mulki ya gindaya masa ya zo ƙarshe a aikinsa, wanda ita ma rayuwar gabaki ɗaya haka take. Shine Muhammad Ino Kaila, wanda yake tare da mu a wannan lokaci, da kuma wani matashi mai ƙananan shekaru, sunanka?
Ibrahim Isaac.
Ibrahim Isaac daga Brigade. To Kamalu, daidai wannan lokaci ni ka san bana sanin abin da za mu tattauna da lokacin da zan shigo cikin wannan shirin, bare in shirya. Amma na kan yi ƙunar bakin wake in ce mu je yanzu, mu je me muke da shi.
To gaskiya ne, kasan daidai lokacin da kake magana akan mutane da suke kan layin banki, suna nan su ma suna sauraron wannan shiri na Mu Tattauna.
Ita wayoyin
Kusan babban abin da har ya zuwa wannan lokaci ake ta turka-turka kenan. A makon da ya gabata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi magana akan cewa a bashi kwanaki 7, wannan matsala da al'umma suke fama da ita ta rashin kuɗi. Watakila ban sani ba ko da ka fito ba a ce maka kana da cash. Ka san sabon yayi kenan, sai a tambaye ka a ce wani kana da cash?
A ina kenan?
Haka yake a gari yanzu.
Ai ba inda za a tambaye ni ina da cash illa inda ya wuce ɗakin ita mai ɗakin. In ka tambaye ni a waje, kai ma a cikin matsalar da kake ciki, amma na so ka tambaye ni ka ce ya kai da gida.
Gaskiya ne.
To ni dai ina ga lokacin da na fito daga gida bayan na taso, ina da naira 3,000 kacal a duniya a yanzu a hannuna a lokacin. Akwai yaro na babba da yake University of Science and Technology, shi ya janye 2,000 daga cikin kuɗin.
Daga cikin 3,000?
Kwarai da gaske. Akwai yarinya da take tafiya koyan aiki na asibiti, voluntary ne. Ita kuma akan bata 500. Akwai kananta da ake bashi 500. Na ce ke yau Nabila ki haƙura, tunda voluntary ne ba na ka'ida ba ne, ni ne na sadaukar da kaina don ki goge da aikin, yau huta bashi baya da kuɗi. Shi kuma wannan wanda ake ba 500 ɗin, na ɗauko shi a motata na aje shi a ƙofar makaranta. Shi ma ya ce ai kafin a tashi suna cin abinci kuma zai koma gida a ɗan a daidaita. Na ce karɓi 500 ɗin. To daidai wannan lokacin da nake gaya maka, ba dan motar bakila da sai dai in tako a ƙasa, dan bana so mutane su rasa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. To Allah ya sa mota da ke ni bana barin mai ya yanki, shine ne amfani da mota na zo. Kuma in ka je layin da yake kai yau kuma da na ga wasu layin, idan ka zo banki mai toluwa, wannan banki na First Bank, wato da na ga mutanen da ke bakin ATM, da na ga mutanen da ke ƙofar bankin suna ƙoƙarin shiga.
Eh, tunda an ce a ci gaba da ba da kuɗaɗe akan kanta.
To in ka ga mutanen da suke gurin, ba na waiwaye a mota, amma sai da na waiwaya na dubi mutanen da na ce to shi wannan tsari da aka bullo da shi, na yadda duk duniya ci gaba ba ƙarya ba ne ba, kuma gwamnati tana da dama ta bullo da policy da tsari nata akan abin da take ganin ya shafi bukatun ƙasa, inda har zai amfani mutanen ƙasa. Ka san akwai bukatun ƙasa, abin da ake kira national interest, in kuma zai shafi bukatun ƙasa, dan akwai lokacin da za a bullo da tsarukan da suka yi kama ko aka nemi su yi kama da bukatun ƙasa, to amma kuma sai su saba da bukatun ƙasa. To wannan tsarin yana ciki.
Kasan shi ma tsohon gwamnan jihar Edo, Adam Oshiomhole, tsohon shugaban APC, yayi magana.
Yayi magana. Kwarai da gaske.
Yake cewa wai ai yaudarar shugaban kasa Muhammadu Buhari aka yi akan wannan magana ta sauya fasalin waɗannan kuɗaɗe. Akwai maganganu da shi ma gwamnan jihar Kaduna a makon da ya gabata, kusan zaka iya cewa ya ma tsaurara a wasu daga cikin kalaman da ya yi, inda yake bayyana wasu a matsayin waɗanda suke ƙoƙarin su yi zagon ƙasa wajen tafiyar ita jam'iyya mai mulki.
Idan ka duba, mu fara da magana Oshiomhole kafin mu zo magana El Rufai. Oshiomhole, a ba Oshiomhole ba, shi Emefiele.
Oshiomhole shi ma tsohon gwamnan jihar Edo, tsohon shugaban jam'iyyar APC.
Ya ce yaudara.
Ya ce ai yaudarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka yi.
To mu dawo batun yaudara. Yau Emefiele shine wa?
Shine gwamnan babban banki.
Zababbe ne ko naɗaɗɗe ne?
A naɗaɗɗe ne.
Ai kamar mutum ya mari budurwa ne, kamar yadda dan ana ce ki faɗa. Ai ɗauki Oshiomhole, a shi Emefiele daga kan mukaminsa, idan shugaban ƙasa ya so yanzu Oshiomhole ya kasance a shi Emefiele ya kasance ba shi bane shugaban bankin Najeriya, kafin mu tafi hutu rabin lokaci ya cire shi. Ai wanda zai baka wahala sai mutumin da al'umma ne suka haɗu suka amfani da ƙuri'arsa suka zaɓe shi. Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da yake damun shugabannin Najeriya, akwai wani abu da Bature ke cewa personality cult, wato za ka sami 'yan ma'abba na fada da suke jikin shugabanni, da sunan su suke ba da shawara a matsayin slogan da suke gaya gwamnati abin da za ta duk cikin su ba wanda zai iya gaya gwamnati gaskiya. Saboda me ake jin tsoro? Kowa ya fito yana tare da shugabanni, me yake tunani ne moriyar da zai samu kafin ga ya tawatsi? In shugaban kasa, in gwamna ne ya ɗauke ka a matsayin advisor da ake faɗa, mai ba gwamna shawara, yanzu wani mutum ne kake gani yake da wato tsaurin idan da zai kalli shugaban kasa ya ce wannan tsarin da kai bai daidai ba? Ni dai sai na gan shi a irin ƙasashen mu. Ba kuma tsoron kar a kwantar da kai bane a yanka ka, tsoro ne kawai na kada yanzu yanzu kana jin tsoro sai a rubuta takarda a ce an sallame ka daga aiki. Ai kaga wannan tsoron kada in rasa duniya ta shi yasa ba zan gaya shugaba gaskiya ba, saboda ba duk wani na sha faɗa a cikin wannan shirin, Kamalu, na ce ni a yadda na fahimci advisors da ake faɗa masu ba
Masu ba gwamna shawara ko shugaban ƙasa.
Ni na ce babu. An ce me dalili? Na ce ai duk wanda aka naɗa shi a mukami, in ba ya da gut na ƙarfin gwiwa da zai fito ce a Your Excellency, ni ina ga ko da ta amfani da diplomasiya ne, ba sai ka fito kayan shi kamar faɗa faɗa ba, a'a, ka ce masa ni ina ga tsarin nan da aka bi, Your Excellency, kamar canjin kuɗin nan da aka yi, aka ba da 'yan kwanakin nan, mutane suna da kuɗi, ya kamata ni na ɗauka za a dubi mutanen karkara waɗanda kansu bai waye ba, wani bai san hanyar banki ba, wani bai san me ake nufi da transfer ba, wani da 'yan kuɗinsa wanda zai ci abinci. Yau ga halin da ake gani, mutanen mu na karkara, kasuwanci a local level a yanayin mu zai lalace saboda matsalolin nan. Gashi kuma ƙasar nan har yanzu service providers nan waɗanda suke ba mu service irin su MTN da wane ne da sauransu, da duk waɗannan hanyoyin sadarwar, ina ganin har yanzu network nan da ake amfani da su a bankuna ba su da inganci, ba su da tabbas, ba automatic assurance, tabbaci na kai tsaye. Me zai hana, Mr. President, a buɗe ƙofar abin nan ya kasance duk tsohon kuɗin da ya shiga banki ba zai dawo ba, sabon ya wadaci al'umma? In aka yi haka, cashless policy ɗin nan naka, ko ana ganin kamar takura, da wayewa ta zo, sai a muna misali da irin wayar hannun nan, lokacin da aka shigo da ita an ce mai kwasa kashi ma zai mallake ta, kuma yanzu ya mallake ta. To abin da yake kawo mana matsala, ba za su iya koda ta hanyar amfani da diplomasiya ba su gaya wa shugaban kasa ko su gaya wa gwamna gaskiya ba. Su suna zaune ne a fada, duk abin da aka yi su kuma kawo labaran ƙarya su ce ai mutane a gari irin yadda suke ƙaunar gwamnatin ka ba a taɓa gwamnati irin taka ba. Bayan in aka san hakan ake faɗa, ko da a wata irin farkasuwa suka ji wasu suna nuna ba a yi musu daidai ba, ba za ka iya zuwa ka faɗa ba. Tsoron me? Tsoron kada in zubar da abinci na da duniya da nake takama tana hannuna, takamar da nake shugabancin da ya naɗa ni, in ya kore ni ba inda zan ci. To kaga a nan gurin shi kanshi Emefiele ɗin nan ba economist bane ba, ba masanin
Ba masanin tattalin arziki bane.
Ka je ka duba profile ɗinsa, business administration ya karanta, hududin kasuwanci ya karanta. Akwai bambanci da wanda ya karanta business administration a jami'a da wanda ya karanta economics a jami'a. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, zaka ga ashe ba kwarewa ake bi ba. Saboda haka shi kuma shugaban kasa ba abin da ya sani in ba aikin soja ba a tarihi na rayuwarsa, military background. Saboda haka mutumin da bai san abu ba.
Sai ya haɗu da mutumin da shi ma idan aka bi daga daga ba sanin abin da ya yi ba ciki da bai, ya kuma zo ya shirya gadar zaren da zai yaudari shugaban ƙasa, kamar yadda shi Oshiomhole yake faɗa. A kuma zo a baka responsibility da mukami irin wannan, wanda zaka zo ka bullo da abin da kila su suna ba da shawara ne a doron san zuciya, kamar yadda rahotanni yake faɗa. Ai kaga su abin da suka nuna a kuɗin da aka bayar a buga a printing and mint, wanda kuɗin ma da ana tunanin kamar a Germany aka buga su. To wannan kuɗin da aka buga su, ai sun an faɗi yawan kiyasin kuɗin da ake ganin su ne za su daci bankuna. Amma ƙarshe sai daga baya aka gano wai kuɗin da aka ce an yi printing ba su kai kuɗin da suke circulating a cikin mutane ba. Kuma wannan wasu abubuwa ne wanda zaka ji ana ta ba da labari, ana cewa an yi ne domin a daƙile waɗanda ake ganin 'yan siyasa ne za su yi amfani da kuɗaɗen nan domin kamfen ɗinsu. Waɗansu sun fito a rediyo suna faɗa, suna cewa in dan mu aka yi mutu mun tana da kuɗin mu.
Eh, to ai ko gwamnan jihar Kaduna shi ma yayi wannan maganar, yake cewa ai akwai ɗaya daga cikin gwamnoni a ƙasar nan wanda ya bayyana wasu ɗumbin kuɗaɗe wanda shi har ya riga ya sauya.
To ka gani, to ai wannan ba karamar matsala ba ce ba. Kaga tun da ni abin da nake kallo a ƙasa irin tamu, shugaban ƙasa nakan tuna shi da abu guda ɗaya, nakan kuma saka tunani akan me ya faru da abu guda ɗayan nan a wajen shi. Na farko dai, Kamala, idan ka riga ka duba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke takaici da cewa ɗaya daga cikin abin da ya gurgunta tafiyar demokradiyya a ƙasar nan shine kasa mutunta dokokin ƙasa. Ka san ita demokradiyyar da bata ɗora akan rule of law ba, kamar yadda Clifford Hansen na Jami'ar Harvard yake faɗa, ya ce demokradiyyar da duk ta rasa reshe guda wanda ya kamata ya aiki a cikin arms of government ɗin nan, ɓangarorin nan guda uku, ɓangaren zartarwa, ɓangaren 'yan majalisa da ɓangaren shari'a, ya ce duk majalisar da bata da, duk demokradiyyar da bata da majalisa, kamar mutum ne ka same shi yana yawo da kafa ɗaya, kamar irin yadda gauraki suke riƙe nasu. To kaga duk mutumin da aka ce yana tafiya da kafa ɗaya, in gudu za a yi, kamar ai ture shi za a yi, ba inda zai je.
Tabbas.
To haka ya bada misali. In aka duba kuma ita wannan demokradiyya da wannan sashi na masu doka, legislators, su suke yin doka. Idan wannan ɓangaren baya da ƙarfi kuma baya aikinsa kuma bai samu damar yin ayyukansa kamar yadda ya dace ba, duk wannan abun ma da muke faɗa, hatta batun wannan canjin kuɗin, kamar yadda masana siyasa ta duniya suke faɗa, Professor Donald Green na Jami'ar Columbia ya sha wani ittifaki a kasidun da ya gabatar wajen shekaru 35 da suka wuce zuwa 40, abin da yake cewa duk demokradiyyar da bata yi amfani da ra'ayin al'umma ba, ya ce demokradiyya ce gurguwa. Public opinion da ake faɗa, hatta wannan kuɗin da aka ƙirƙiro, redesigning, sake fasalin kuɗi, a ka'idar yadda masana kimiyyar siyasa suke faɗa a duniya shine duk abin da gwamnati za ta yi, tunda gwamnati ce ta jama'a, saboda jama'a, don jama'a, kamar da Abraham Lincoln ya faɗa, gwamnati ce wadda yake dole ne idan za a yi abu a kirawo al'umma a gaya musu, za mu yi fasalin kuɗi, za mu canja fasalin kuɗi, watakila ga niyyar da ta sa za mu canja fasalin kuɗin. Maganar daƙile waɗanda ake gani suna da ƙazaman kuɗi, ana so a gurgunta tafiyarsu, wanda ake tunanin za su yi amfani da kamfen kuɗi wajen kamfen. Yanzu lokacin da bankuna suka ce kowa ya tattaro dukiyarsa, an sa wa'adi, in ya ƙare, in kuɗinka irin na da suna hannunka, kai asara. Kowa aka riƙa fitowa ɗango en masse, mutane suka riƙa fitowa ana kai kuɗi banki babu kakkauta. To tunda ana so a gane haramtattun kuɗaɗe don a daƙile su, duk wanda ya kai kuɗi aka karɓa, aka cike tala, aka buga masa stamp, me yasa ba a tambaye shi inda ya samu kuɗin ba? To wannan wasu abubuwa ne wanda hankali ya kamata ya kalle su. Demokradiyya ake, duk abin da za a yi a ji ra'ayin al'umma, duk abin, hatta budgetary proposal ko kasafin kuɗi da ake a duniya, duk inda za a yi kasafin kuɗi dama a yadda ka'ida take, ko irin su Ingila da America, sai an je an yi public hearing.
Amma wai misali Babash, a duniya an taɓa yin irin wannan wanda Najeriya ta yi?
A ni dai ban taɓa sani. Kaga duk binciken da ake, Encyclopedia Britannica, Snopes Diary, duk wasu rubuce-rubuce da irin su masana suka yi, jami'ar Harvard ne, irin su Marshall Goldman, irin su Angus Maddison, irin su Andreas Kefa, duk manyan economists ne na duniya, irin su Adam Smith, irin su Lord Maynard Keynes, duk waɗannan masana tattalin arziki, ba inda ban duba wasu daga cikin kasidinsu, ko a Cambridge, ko a Chatham House, ko a Carnegie Endowment, ko a Brookings Institution, duk irin waɗannan abubuwan ban ga inda aka ce an yi irin. Kuma in akwai wanda yake tunanin an yi, na kalubalancin shi ya dubo gobe ya dawo cikin wannan shirin ya ce ba shi kayan mantuwa.
A ce an yi irin wannan sauyi cikin wannan kankanin
cikin kankanin lokaci. Kuma abin da za a duba, ai su al'umma duk abin da aka yi Ba wai shirin bane ake suka gaba ɗaya a modus operandi, wato tsarin yadda ake operating ɗinsa, yadda yake tafiya ɗin ne.
Yau a ce kana da kuɗinka a asusu, amma watakila kuɗin da za ka yi cefane a gida ya gagare.
Ya gagara. Ba haka ake ba. Ba wata ƙasa a duniya da ta canjin kuɗi, kuɗin cefane ya gagari mutanen ƙasa. Yanzu duk wani mutum da kake tsammani da ya isa, za ka je rumfar kasuwarsa ka je ka ce da Allah kuɗi nake so, ko tsohon ko sabon. Yanzu ka san ba a zaɓa, kowanne ma aka samu. Za ka ce to da Allah ina so a ɗan bani ko da 10,000 ne, wanda kake tsammanin ya fi ƙarfin abu. Jiya wani ɗan adidi sau yake ban labari, ba tambaye shi ne ba, yake ce ai Alhaji abun nan ya kai yanda kai. Na ce wani abu, na ce fasinjoji ne ba kwa samu? Sai ce a'a ba wannan ba. Ya ce wani abu ne yake ba shi mamaki, ya ce mai gidansa yana da irin wannan baburan sun fi 50. Ka san kuma kowane guda ɗaya yadda ake saida shi in ka je Wafa naira miliyan 1 da wani abu ake saida wannan babur ɗin yanzu. Sai na ce me ya faru? Ya ce wai ni yake cewa a cikin balance ɗina inda 3,000 in samo masa za a yi cefane. Ya mallaki wannan baburan sun kai 50. Kuma in ka tsaya ka duba sai ka ga yaya kenan rayuwar talankar da baya da hanyar da zai samu wannan kuɗin shi kuma yake ji. Ka san wannan abun kuma sai ya kawo mana wani abu da zamu rarrabe tsakanin tsakuwa da dutse. Yau ashe kenan ina ga wanda shi kullum a cikin dawamar rashin yake.
Wataƙila sai ya fita kafin ya samu abin da za a ci
wanda baya da tabbas a gidan nasa. Sannan kuma sai ka duba yaya kuma kai da kake da kuɗin. Ka san yanzu da ake ta faɗa poverty line ɗin nan, wai ziri da ake tsallake na talauci, to yanzu kowa ya ƙasa ya faɗa siratsin baka tsallake shi. In kana da miliyan 1000 a banki, in ba za ka iya ɗaukar 3,000 cikin jin daɗi kai ce fa ne ba a yau ɗin dai ba a gobe ba, in abu ya canja, da kai da wanda baya da koko ba kuma ba ku da bambanci. Akwai wani waƙa ta Dan Maraya a cikin wanda ta kama da magana ta, saboda a tsakanin mai shi da mara shi akwai lokutan da zaka ga dangantakar ku tana zama iri.
Gaskiya ne.
To in ka duba Waƙa mai akwai da babu, ko ita kasa ta yi kama da maganar nan, wanda in ka tsaya ka duba zaka ga cewa akwai abin da gwamnati ta kamata ta kalla.
akwai da babu.
Idan rashi yayi rashi, gumu ta yi gumu, akwai mutanen da zaka same su a cikin halin da baka taɓa tunanin za su aikata ba. Me yasa ake kwaci? Me yasa ake haura gidajen mutane? Me yasa ake fashi da makami? Me yasa ake fashin daji? Me yasa ake yau a zamanance zaka shiga a daidaita sahu, ka shiga da barayi baka sani ba, kuna cikin tafiya su je wani lungu a fiddo wata wukar da in ka ki ba da wayar sai an ban maka ita a cikin ka.
Amma shi kuma shugaban kasa a makon da ya gabata ya bugi ƙirji ya ce a bashi nan da kwanaki 7.
To daga lokacin To daga lokacin da ya faɗa zaka tuna ranar?
al'ummar ƙasar nan za su ga Kwanaki 3 ya rage.
To kwanaki 3, to tunda an ce za mu gani din, kada mu abin nan da Bature ke cewa jumping the gun, mai riga malam masallaci, mu ce ai ita rana ba ta ƙarya. Amma abin da za a duba kuma a tsarin yadda abin yake tafiya ne a cikin kwanakin da ya rage, ni ban ga wata alama ba yadda abin, to ba mu sani ba, tunda an ce mai mulki yana da dabaru iri-iri, bari mu bari mai uzuri sai kwanakin sun cika mu dawo mai fashin baki a kai.
To wataƙila Babash, mu ɗan kalli maganganun da shi tsohon ko gwamnan kenan na jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi shi ma a makon da ya gabata. Ya fito da abubuwa da dama wanda shi ma yana kalubalantar fadar shugaban ƙasa da wasu daga cikin waɗanda suke tare da shugaban ƙasa akan wannan matsala ta sauyin kuɗi, wanda har ma yake tsulewa wasu waɗanda ya bayyana su a matsayin dattijai na arewacin Najeriya, wanda yana ganin cewa ƙoƙari suke yi su yi zagon ƙasa. Yana bayyana cewa su fa ba za su bari waɗannan abubuwan su faru ba daidai lokacin da jam'iyyar da shi yake take ƙoƙari ita ma a zaɓe ta. Wannan an yi ne kamar domin a yi musu zagon ƙasa ita wannan jam'iyya.
Eh, to mu kalli waɗansu da ya ce dattijai daga cikin arewacin Najeriya. In na fahimci yadda ka yi bayanin abin da ya faɗa, kamar yadda yake cewa, in na fahimta daidai, suke nema su yi zagon ƙasa. To ni kullum nakan ɗauki Najeriya a matsayin ta canja kamanni, musamman arewa. Arewa ta yi shugabanni, ta yi iyayenta, ta yi dattijai, ta yi kakanninta, wanda lokacin da aka ba mu yanci aka ba su ragamar mulki a ƙasar nan, sun nuna abin da ake faɗa, ƙoƙarin janye zuciyarsu daga san zuciya.
Dukkanin wani abu da ya shafi shan zuciya.
Ka san akwai akwai janye akwai talla?
To baba, bari mu shiga sashin mu na Bari mu karɓi talla.
To.
Idan insha Allah idan muka dawo sai mu dora daga daidai na.